Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Rayuwar Yau. Shirin Rayuwar Yau, kamar da yadda kuka sani, shiri ne da kan tattauna akan batutuwan da suke addabar al'umma domin nemo musu mafita a bisa doron ilimi. Sunana Hafsat Sani Muhammad, kuma kamar kullum muna tare da malaminmu Malam Nura Sale Jajaye. Malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, ya ƙoƙari?
Mun gode Alhamdulillah.
Ya fama da jama'a? To Allah ya datar da mu.
Allahumma amin.
Allah ya taimake mu.
Amin amin.
A wannan makon malam, mun ɗauko wani maudu'i, duk da muna cika har yanzu dai malam muna kan jerin shirye-shiryenmu na auratayya, zamantakewa ta musamman ta iyali. Kuma ina ji ba mu ci ko rabi ba, watakila ban sani ba ko za mu yi ratse a kan hanyar mu dai.
Sosai za mu iya ratse.
Yawwa, tunda saboda yanayin abubuwan suna da yawa, jami'a ce guda. To amma dai a wannan makon malam mun ɗauko wani abu wanda kuma yana da kyau a ja hankalinmu gaba ɗaya da 'yan uwa maza da mata. Malam, mun gangaro kan za a shiga auratayya yanzu. To wani abu da yake faruwa sai ka ga malam abin gwanin ban mamaki. Domin da yawa mutane suna mamaki. Za ka ga an yi aure, yana son ta, tana son shi. Amma wani abun mamaki sai ka ga wai auren sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, wata biyu, wata uku, har an gunduri juna. An fara rikice-rikice, an fara tashin hankali. Wani lokacin ma har rabuwa ana yi a ɗan wannan tsukun. Aure da muka san ana yin shi for life da bature yake cewa, ma'ana har ƙarshen rayuwa ake fata. Amma sai ka ga a ɗan wannan tsukun wai har an yi an gama. Malam, wai menene yake jawo matsaloli musamman bayan aure ba da jimawa ba?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na farko, idan aka ce za a yi aure a zauna, to rayuwa ce ake so a yi ta har ƙarshen rayuwa.
Haka.
Kamar yadda kika gabatar a karan farko. Sannan abu na biyu, wannan abun da zai bada tabbacin a samu har ƙarshen rayuwa, abin da kika yi magana a kansa, to abu ɗaya ne zai iya bada wannan tabbacin, shine gina rayuwar akan ibada. A waɗancan makonni mun yi magana akan gaskiya da riƙon amana, mutum ya zama mai gaskiya, ya zama mai riƙon amana. A wannan makon abin da zamu mai da hankali a kansa shine aure ibada ne.
To.
Wanda duk ya aure, ya ɗauki aure ko ya auri mace, ya ɗauki aure a matsayin ta more, wani abu ne na jin daɗi, na biyan buƙata, to dole za a samu wannan matsala. A gaba farko kenan. Gaba ta biyu shine rashin fahimtar juna da ake samu. Wani bature da yake bayani akan aure, da yake define what is marriage, yana cewa marriage wani abu ne da za a ce is an agreement.
Ma'ana yarjejeniya
kamar yarjejeniya ne and understanding each other.
Da fahimtar juna.
Na ɓangarorin guda biyu. To yawanci Malama Hafsa, idan ka auri mace, kafin mu shigo cikin program ɗin nan a ɗazu mun taɓin alli da wasu batutuwa da muka tattauna da ke, waɗanda na haska miki wasu abubuwan, wasu abubuwan kika haska mun. Nake gaya miki cewa in ka auri mace, to ka san wace ce ita.
Ta yaya malam?
Shekarunta da ɗabi'arta da mu'amalarta, anan za ka gane wace ce ita. Akwai macen da zaka aura mai saurin fushi.
Haka.
To idan mutum ya auri mace mai saurin fushi, dan abu kaɗan zai fusata ta. Idan mutum ya auri mace mai saurin kishi, dan abu kaɗan zai fusata ta. Haka idan mutum ya auri mace wacce take da irin zargi, dan abu kaɗan zai fusata ta. Waɗannan abubuwa, ina ce zargi, mutane abin da suke ɗaukan zargi shine namiji ake zargin sa yana neman mata ko ba nan kaɗai ba zargi. Akwai matar da take da irin ko gani ta yi ƙanwarka kun keɓe da kuke uwa ɗaya uwa ɗaya, kawai za ta ce yi da ita kuke.
Dan ƙari.
Bai ba wai magana wai za ka yi soyayya da ita ko wani abu, a kawai yi da ita kuke.
Za ki ga idan kina yawa, idan kina mu'amala da mutane, za ki ga akwai mutumin da za ki ga duk yayin da ya ganku ko biyu, sai ki ga ya haɗa rai.
Ana wata ƙulla ƙulla kenan.
Da zai tawo hanya ya same ki, ke ta same ki ita ke da ƙawarta, sai ki ga ta haɗa rai.
Ma'ana kawai ita da ita ake.
Eh, kawai ita da ita ce ake. Wannan ba zargi ba ne na kina kaza, kina kaza, kina kaza. A wani abu ne da Allah ya wannan. In mutum ya ɗauki wannan igiyar zaton ya ɗora kansa, to zai rasa samun fahimtar juna.
Natsuwa.
Sannan shi kuma ɓangaren ango, ni yayin da ka auri mace, to ka fahimci wata kalma da manzo Allah ya ce: lan tastaqim laka ala dariqatuka, fa in tasta'atum biha tasta'atum biha wa biha iwaja, wa in zahafta taqimuha kasartuha, wa kasartuha shine kuma talaqwa.
Sallallahu alaihi
Ita mace dole ta ma daidai, dole ba ta ma ba daidai ba. Idan ka auri mace, abinda mutane suke ganin aure shine mutum ya auri mace ya wace in ban ganki ba kaza, a tafi park kaza, a je kaza, a je kaza. To sai an yi auren kuma sai a ga wannan ba su ba ne ba. Sannan a dabbake da wannan, akwai wata kalma guda ɗaya da take ita ma haɗa ma'aurata rigima, shine rashin gaskiya. Idan na ce rashin gaskiya, abin da yake zuwa zukatan mutane, wane yana bin mata, ba nan ba ne ba, a'a. Abin da zaka gaya mace a mu'amalar yau da kullum, ta same ka kana da gaskiya. Idan ka ce mata katin masallaci, to katin masallaci. Idan ta ce maka ka tafi kaza, ka tafi kaza. Sannan akwai wasu 'yan mata, wani lokacin har da zawara, waɗanda suke da wata irin ɗabi'a na idan mutum ya aure, lokacin da ake sabal arus na lokacin da ake angwanci, lokacin za su dinga kiransa da waya.
Ana cin amarci da
Yawan kiransa a waya, yawan mai magana online chat, text messages, irin abubuwa su ta shigowa. To za ta kalli wannan abun sai ya bata mata rai. Sannan idan aka samu wani ɓangare na ma'aurata, wani abu ya shige muku duhu, to idan ɓangare guda biyu, kowane ɓangare yake ganin shine mai gaskiya, ko ɗaya ɓangaren bai isa ɗaya ɓangaren ya zauna mai bayani da zai fahimtar da shi ba, to ba za a taɓa samun daidaito ba. Mutum ne zai auri mace, Malama Hafsa, sai ce zai zauna da ita a Nasara GRA misali a nan Kano, ko a Rijiyar Zaki ko Jambulo, suna unguwoyi, ko Tudun Yola, unguwoyi waɗanda suke masu tsada. Sai ya ɗauke ta ya kai ta unguwar da take da 'yan ƙwaya da waye, irin unguwoyin da ba sai na ambaci sunansu ba, unguwar da take da kwatoci.
Saboda tsaro.
To ba za a samu daidaito ba.
Gaskiya. Ya yaudare ta tun a farko.
Idan mace tana Ya yaudare ta tun a farko. Abin da ya suka kasa ganewa akan harkar mace, ita mace idan tana son ka, wallahi a rami ma za ta zauna da kai.
Kwarai da gaske.
Daɗi baya zauna da mace, wahala ba ta korata. Subsequently, idan mace kana soyayya da ita, idan ta nemi kai mata abin 100,000, to yi mata na 5,000.
Allah malam.
Eh Allah, abin da yake faruwa shine yanzu da kake
Malam, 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 fa za fa ka ba su.
Ai Malama Hafsa, bara ki ji yanda ka'ida take yanzu. Ai zumuɗin ta kake.
Haka.
Yanzu me hikimar, me alfanu kake mata abubuwa na 100,000 na waye, amma ta zo gidanka tana amarya, ta ce ka tawo mata da askirin na 1,500, abin ya gagara?
Ka kasa. Eh, to wai malam, da zan so ka ce idan ba shi da hali.
Kana da halin.
Kana da halin yi mata.
Malama Hafsa, su mata da ke gani, abin da maza ya kamata su fahimta, ita mace wani lokacin tirinti ake mata kamar ƙaramin yaro. Aina ma yakuna al-murabba yakuna al-murab. Yanda mai reno yake aka bar reno sai tashi.
Haka ne.
Idan ta ce kai mata abin 100,000, sai ka mata na 5,000, zuciyarta za ta ke ba ta cewa wannan ku anya in na aure shi, in buƙatar ta tayi 30,000 mako zai iya mun ba zai fi iya ba. To amma ya zan yi tunda haka Allah ya kaddara abokin aure na ne. Yin abu na 5,000 ba zai iya tura auren ba tunda Allah ya kaddara matar ka ce.
Haka.
To lokacin da ka aure ta, wata rana sai kai surprise ɗinta, kawai ka siyo mata waya ta 200,000. Ya kike ganin farin cikinta da mamakinta, ka bata receipt ɗin ta ga waya ko aje da ita sai mata?
Gaskiya abin ana cewa
Amma duk lokacin da mutum ya yi over expecting, abin da kuke faɗa a turanci, yanzu zan je wajen Hafsa, ina tsammanin za ta bani 10,000, sai kika ɗau 1,000 muke, za ki ga mutum ya zama discourage.
Haka.
Amma in ina expecting za ki bani 500, sai ki bani 5,000, to sai mutum ya tsalle mai rungume ka.
Haka.
To ita rayuwa kuma ko ba wannan, mutum yake jin cewa duk lokacin da kika ga Malama Hafsa, kina rayuwa, kin yi wani business, abin da kike samu riba baya wuce 1,500, 2,000 ko 3,000 ko 5,000, sai kiga ranar kin samu 50,000. To abin da ake nuna miki, wata rana zaki kuma iya rasa.
Haka.
To idan ka ɗabi'antar da iyalinka akan wannan, to za ku samu zaman lafiya. Amma Makasudi na aure, ginshiki na aure, tushe na aure, rushe rigima, rushe fitina, shine tattaunawa da juna lokacin da wani abu ya shige wa wani duhu. Idan mace za ta auri irinmu ɗaliban ilimi ko malami da yake karantarwa, irin su Daurawa da suwaye, wato ya kamata a ce ya zaunar da wacce zai aura, ya mata bayani ta san wata aura.
Haka ne ya kamata.
To wannan yana sa a samu daidaito. Bayan da za a yi mace ta auri, yanzu misali ina program a gidan TV, su Malama Hafsa suna ɗora ni a TikTok, suna ɗora ni a Facebook, ana ɗora ni a Instagram, ana ɗora ni a X, ana ɗora ni a ina, dubbai mutane.
Haka.
Mun ɗora bidiyo guda ɗaya saboda mutum 800,000 sun kalla. A cikin mutum 800,000, idan mutum 1,000 kaɗai za su ƙaunace ka, su so ka a matsayin saurayi, a matsayin abokin aure, kai mutum 100 kaɗai. Na san bayan da za a ce mutum ya ɗora bidiyo a cikin mutum 800,000
ba wani wanda ya ji ya burge shi.
Ba za a samu ƙasa da mutum 100 waɗanda suke ƙaunarka a mata, waɗanda suke son ka. Ba za a samu ƙasa da mutum 100 ba waɗanda a maza za su iya sacrifice a kanka duk abin da kake so su maka.
Haka.
To idan wannan ne, ta gane cewa wa ta aura. Idan ni Nura zan aure mace, zan ce mata, to kin ga muna shiga gidajen rediyoyi, muna shiga gidajen TV, muna kaza kaza kaza. So mutane suna da yawa.
Haka.
Ɗazu wani bawan Allah kike gaya mun, kun zauna tare da shi, malami ne na karantawa, mace ta turo mai hoton ta tsirara.
Haka.
Idan bai fahimce ki ba, bai yadda da hankalinki ba, ma zai gaya miki ba.
Gaskiya ne.
A mutane da yadda da hankalinki sai ya gaya miki. To idan ke matarsa ce, shi wannan bawan Allah bai zauna da ke miki bayani kin fahimci waɗannan route ɗin ba, sai kika buɗe wayarsa sai kika ga waɗannan hotuna.
An samu matsala.
To wannan su ne rigingimun da suke haɗa auratayya. Akwai lokacin da ake wa ɗan adam hukunci da abin da bai ma san yayi ba, ko mutum ko namiji.
Tunda babu wannan fahimta.
Babu fahimtar juna.
tun farko. Wato malam, idan na fahimce ka misali, tun kafin ma a shiga auren, ya kamata a ce ke kin san da wa zaki zauna.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Ita shi ma ya san da wa zai zauna, ba wani rufa-rufa.
Ƙwarai da gaske.
Ɗabi'a ta kaza ce.
Ƙwarai da gaske.
Ke ma ki gaya mishi ɗabi'ar ki kaza ce.
Ƙwarai da gaske.
Idan kaga kaza kaza nake nufi, in kin ga kaza kaza nake nufi. To amma malam, menene yasa ka san malam fa suna wani zai ji tsoron karfa in ce mata kaza ta gudu, ko kuma karfa in ce masa kaza ya gudu.
Ake auren ɓarawo? Ake auren ɓarawo?
Eh, ai zuciya ce malam.
Malam Hafsa, wato abin da na fahimta, wata mata ta ce min da Allah tana so zan bata wasu shawarwari, za mu tattauna da ita, za mu yi magana, sannan da Allah inda hali akwai ayoyi na ibdal sirr ko wannan, da Allah dan tuba mata a cikin ruwa. Sai na ce bara ina zama less busy sai muke magana. Ashe wayar da muke magana da ita wayar mijinta ce. Ina kira sai mijin ya ɗauka. Yana ɗauka da na ji muryar namiji sai na ce da wa nake magana, sai ce min wane ne. Sai na ce sunana wane kaza kaza kaza, sunana Nura Sale Jajaye kaza kaza. Na ce akwai maman Yakub da muka yi magana da ita, ta ce za ta kawo tofi, so na yi tunanin ko lambar ta ce ma ba sani ba. Sai ai ni mijinta ne. Ya ce gashi, sai mika mata waya.
Allah sarki, kaga akwai fahimtar juna ana.
Wato da muke magana da yake bai kashe wayar ba, sai nake ji sai yake ce mata me yasa kike ba da, sai ta ce ai na ba da lambar ka ne dan ka san da wa nake mu'amala, shi sa ban ba da lamba ta ba. Sai ce a ai ba matsala. To ba da lambar sa ya nuna tana da gaskiya.
Haka.
In ya amince abin da ya shafe shi ne da 'ya'yansa, in bai amince ba kar ta mu'amala da kowa. To sai na ji wani abu a raina, har yanzu abin yake mamaki. Sai na ce yanzu da wani mutum ne mara gaskiya da yake santa ko wani abu ɗinta na mata aure, sai ya ɗauka, mijin ya ɗauki waya, to rigima ta balle.
Sosai.
Sannan kuma ita ba za ta iya fitar da kanta ba, saboda zai ce waye wane, ga text ɗinsa a waya, ga kaza ga kaza. To duk matsalolin da kika ga ake samu, duka matsalolin da ake samu communication gap ne.
Gaskiya ne malam, rashin samun tattaunawa da
ɓangarorin juna. Yanzu malama Hafsa, tsakaninki da Allah zaki tsaya a gaban Allah. Ɗazu ɗaya daga cikin malaman nan da ya nuna miki hoton wannan yarinya, idan bai miki bayani ba sai kika aure shi, sai kika buɗe wayarsa, sai kika phonography ɗin abubuwa. Duk yadda kike da nagarta a ranki kike ba shi nagarta, sai ki ce wani yayi disappointing na, me ya haɗa shi da waɗannan hotuna?
Sosai.
To rashin bayanin shi zai saka cikin matsala. Amma shi yanzu wannan bawan Allah ya zama mijinki, gobe in kin ɗauki wayarsa kin ga bulufi, me zai dame ki a ciki?
Haka ne. To amma
kawai abin da zaki kalla, ai kafin ki kai kan wannan, abin da zaki kalla, ya aka yi shigo waya, ya da kai wannan waye kuma wani ne turo, ai kaza kaza, kin ga kaza kaza. Allah shirye su.
Ai kawai yi blocking ɗinsa ko yi blocking ɗinta ko yi blocking ɗinsu.
Shikenan.
Wato Malama Hafsa, abin da nake so ya zama shine gishirin zaman aure shine duk inda kika ga an samu rigima ta aure, to matsala guda ɗaya ce tak.
To malam, mece ce?
Shine communication gap.
Wannan dai samun rashin tattaunawa da juna.
To yanzu misali, tsakaninki da Allah, wannan malamin ɗazu da kuke wannan magana da shi, a ce mijinki ne, a matsayinsa na malamin addini, ki ɗauki wayarsa ki ga pornography video da pornography picture, what do you expect? What do you think?
Ai, abun ba daɗi.
To amma da ya miki bayani, ko wayarsa ya baki kina duba dan kin ga wannan hotunan, me zai dame ki?
Lafiya lau, na san me.
To wannan shine matsala.
To amma malam, ban dan mai da kai baya ba, zaka ga majority, ba wai kare mata zan ba malam.
Na'am.
Abin da yake faruwa ne a ɗabi'ance, a ɗabi'a ta shi namiji.
A kina kare su ai.
Zaka ga wasu mazan gani suke kamar gazawa ce ma wai in zauna ina yi wa mace bayani. Da yawa akwai masu wannan ɗabi'ar, kasan malam, saboda ko da yaushe wannan abin da ake cewa wannan jin sarautar tasu ko kuma girman nasu, sai su ga kamar an zube, ayya na zube, wannan karamar yarinya ma zan tsaya ina wani bayani.
Malama Hafsa, Malama Hafsa. Inda akwai wani abu da zan iya avoiding a aure wanda nake ganin gazawa ce, to zarci ne, in ba dan tabbatacce ba ne a sunan manzon Allah, da kusan ta ya mace ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin kafin ne aure na daɗe ina auna a raina, ya za a ce wata yarinya ta ga tsiraicin mutum? Ai wannan shi ya kamata ya zama gaza. Matar da za ta iya ganin tsiraicin ka sama da sau 1000, me ya laifi magana baki da zaka ga mata wani abu?
Wallahi malam. To malam, da ya kamata a ja hankalin su sosai.
Yanayin fa yanayin fa da take ganin ka, inda za a ɗauki bidiyon ka ɗora fa a duniya, ka zama mahaukaci ba.
Gaskiya.
Kuma yanayin da take ganin ka, uwar da ta haife ka ma ba ta ganin ka a wannan yanayin.
Gaskiya ne.
Matar da za ka yi mu'amala auratayya da ita, ka biya buƙata da ita, ka ji daɗi da ita, ta ganka tsirara, ta ganka a yanayi, wani lokacin ka fita daga hayyacinka, duk wannan bai zama gazawa ba sai bayanin baki da za ka yi. Wannan son zuciya ne.
Ya kamata dai malam a ja hankalin su, sannan su ma matan da nasu wani lokacin idan an buɗe musu wannan ƙofar, su kuma sai zamana akwai raini da wulakanci da yake shiga, sai ta jima ta ringa jin cewa ai komewa sai ya zo ya neme ni, ni sai na yi kaza, sai ya kawo kansa, irin waɗannan abubuwa.
Malama Hafsa, abu duk bayanin da za a yi, yawanci su masu bayanin su suke haifar da kansu matsala.
Ta yaya?
Ɗazu muna tattauna da kike na bani labarin wannan malamin. Ai akwai lokacin da yake wa matarsa bayani, yake cewa ke ba fa uwata bace ba. Da haka baki isa ki tsiye ni ki ci miki bayanin kaza da kaza ba.
Akan Haka.
In kin ga kina son zama da ni a haka, ki zauna. In kin ga ban miki ba, to ki auri wanda kike ganin zai iya riƙe miki amana. Wato shine problem ɗin da yake faruwa. Duk yayin da kake ƙoƙarin kare kanka akan wani abu, to kuma kanka kake wulla rami. Duk yayin idan kika ga bambancin alkadhibu da as-sidiqu, ribatu da alhaq, shine duk yayin da yanzu misali, da zan taho ina sauri, ina abin hawa, sai kika kira ni. In na ce miki gani nan kamar yadda na gaya miki, to amma ina zaune a gurin, sai kika ga duk inda yake, inda yana junction ɗin da ya ci gani nan zai tsallako zuwa nan Kadimi, maximum abin da zai samu 5 minutes ko 7 minutes. Sai mutum ya ɗauki 25 minutes. Ya za a ce daga can zuwa can, ko mutum a ƙasa yake tafiya za a ɗauki minti 25. Idan ka ga mutum gaskiya, ƙwara ka roƙi alfarmarsa ya ma alfarma in wani lokaci ne ƙara maka saboda kai masa ƙarya.
Haka ne malam.
To matar ka ƙwara ka gaya mata gaskiya. Lokacin da kake gaya mata gaskiya, ka ce mata wance, wance tsohuwar budurwa ta ce, na yi attempting na neman aurenta, Allah bai ba, amma na yi ta daina kira na taki. Kar wata rana kiga text ɗinta ya faɗo ko wani abu, ki tunanin soyayya muke, mace amana ki. Wallahi ko shi ya ce ita, idan ta gani ko an je an zauna an yi zubin ƙwarai a gaban iyayenta, za a ce, za ka ce baba sai da na gaya mata tun kafin haka ta faru, sai a ce tsakaninki da Allah bai gaya mu, ya gaya mu. Sai baban ya ce to tunda yanzu ba ki son zama auren, biya shi duk abin da ya kashe miki. Kuma kai yanzu a gurin iyayenta mutum ne mai mutunci.
Sosai. Tun da baka yi mata ƙarya ba.
Kai a gurin iyayenta. To da
Ka fito musu
ka gaya wa mutum gaskiya ko zai ji ba daɗi.
Haka ne malam.
Wannan ya fi daɗi sama da kai.
To malam, a gurguje, wani irin jan hankali za ka yi ga ma'aurata domin gujewa wannan?
Wallahi malama Hafsa, kalma ce guda ɗaya tak, shine in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu.
Fatabayyanu, haka.
Duk abin da ya zo wa mutum, namiji ko mace, a yi bincike.
Kar a yanke wa mace hukunci ba a bincike ba, kar a yanke wa namiji hukunci ba a bincike ba. Sannan a daina samun communication gap. Ni wai zan iya kiran communication gap ne da Hausa?
Ma'ana ya zamana ba ana toshe kafar tattaunawa da juna.
Yawa, ya zamto Yawa, ya zamto, Malama Hafsa, ana wato mutane suna da wani abu guda ɗaya, kawai wani ya ji program ina mun irin ɗan wasan wasan nan ya ce kaji malam addini ne, wai shi ma bai sani wata kalmar da Turanci kawai kake ji ana faɗe ta kuma ka san Kin gane?
ba a iya wa juna bayani. Haka, ƙwarai da gaske, ƙwarai Malam.
So ba za ka iya, akwai kalmomi kuma abin da ya kamata mutane su gane a kalmomi, abin da kake ta'ammali da shi
Haka ya fi zama a bakinka, ƙwarai.
Yanzu Malama Hafsa, idan ke koma America kika shekara ɗaya tak, tunda ba wanda zaki Hausa da shi, wallahi akwai kalmar da wallahi in an baki ₦100,000 baki faɗa ta da Hausa ba, zaki attempting kin kasa faɗa ta.
Haka ne malam, sau da yawa yanzu ma ta kan faru.
Yawa, to da haka rashin tattaunawa shi yake haifar da wannan matsala.
To Allah ya sa mu dace, da fatan yan uwa za mu gujewa waɗannan al'amura kamar yadda malam ya faɗa. Duk lokacin da ka ɗauki mutum, kika yadda za ki auri mutum, ka yadda za ka auri mace, to yana da kyau a ce ku samu fahimtar juna da fuskantar juna. Babu wani gida da ya kai gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama daraja da kima, amma zaka ji an ce yau ya zauna da matan shi kaza, yau ya tattauna da matan shi kaza, matan shi sun mishi kaza, ya yi wa matan shi kaza. To tunda har mutum ya yarda cewa zai yi aure dan ya raya wannan sunnar, to me yasa mutum ba zai bi wannan irin sunnar ba? Malam, addinin mu ba gidajen addini ba ne ba, ya zo mana da komai, ya koya mana komai, kama daga kan soyayyar zamantakewar da duk wani abu da ake buƙata. Malam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haskawa al'umma sai yadda za su yi su tafiyar da shi. To me yasa za mu ringa ɗaukowa kanmu wasu abubuwa waɗanda ba al'adarmu ba ce ba, addinance ma ba haka yake ba? Idan muna so mu ji daɗin rayuwarmu, mu ji daɗin zamantakewar mu da mu da iyalanmu, ya kamata a ce duk abin da za mu yi mu ɗauki juna a matsayin 'yan uwan juna, abokan juna, waɗanda za mu rayu mu ji cewa kamar ma in ba ɗaya ɗaya ba zai iya rayuwa ba. Abin da ya shafi ɗaya ya shafi ɗaya, ai farin ciki tare, a ji daɗi tare, idan wahala ta zo a ji tare. Wannan ita ce rayuwar zamantakewa. Kuma idan mutum bai fuskanci wannan ba, tabbas zai kasance cikin garari, kuma wallahi ba zai taɓa jin daɗin rayuwar shi ba. Kuma duk malam mutumin da bai ji daɗin rayuwa a gida ba, ai ina ji rayuwar shi ta tarwatse kenan, tunda duk abin da ka yayi mo ka ɗebo, so ake da ka zo gida ka samu wata sa'ada da kwanciyar hankali a cikin zamantakewa. To da fatan Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa za mu gyara mu kuma samu mafita a cikin abubuwan da suke faruwa musamman a zamantakewar mu. Yanzu kuma lokaci ne da za mu leƙa zauren mu na zumuntar mu a yau domin taɓa alli da ku masu kallon mu. Malam, a wancan makon mun tsaya akan wata tambaya ko kuma wata shawara da wata uwa take nema, wanda muka ɗauko abin daga shafin Arewa Diary Nigeria. Inda take cewa yayarta ce uwa ɗaya uba ɗaya ta gane kamar ba ta yin sallah. Take cewa wallahi idan ka wuni da ita duk wunin ba za ka ga ta tashi ta yi alwala ta yi sallah ba. Bata sani ba ko da daddare take jero su oho. Babbar mace ce dan 'ya'yanta biyar. Duk sanda za ta je gidanta ko su yi haɗuwa wani wuri, ma'ana ko su haɗu a wani wuri kenan, za su wuni tare, amma ba za ta taɓa ganin ta ta yi sallah. Ko da a ce mutane suna tashi suna sallah, ita sai ta ce bari ta gama kaza, bari ta gama kaza, amma dai ba za a ga ta yi wannan sallah ba. To ita sai take tunanin anya mako tana yin sallar nan.
Wato abin da ya kamata mu fahimta, ita sallah kamar ɗabi'a ce, idan mutum ya saba da ita yana yi, zai yi, in bai saba ba kuma irin wannan, idan aka samu irin wannan, hanya ɗaya ake bi: ud'u ila sabila rabbika bil hikmati. Ya danganta kawai dai da waye zai wa'azi. Idan ke ba za ta karɓi wa'azin ki ba, zai iya zama akwai rigima da abubuwa tsakaninku, to sai a samu wanda zai tunatar da ita, ake nuna mata girman sallah, domin sallah ita ce abin da za ta zauna da ita a cikin kabari, kuma ita ce farkon abin da za a fara tambayar ɗan adam. To a hankali a hankali sai kaga ta canza, ta dawo tana yin sallah. Saboda idan aka matsa aka matsa, asali ba wani mutum da zai ce ya ƙi yin sallah ya ce sai ya tashi da dare zai haɗa, ba a haɗa salloli haka, ya zama tariku sallah. Da haka a hankali idan ana wannan, tun tana budurwa bata saba ba, da haka yanzu tun da ta riga ta girma, sai an bi mata abin a hankali.
Idan abin ya dan shiga jikinta, ya shiga zuciyarta hankali, to za ta zo ta gyara. Amma in ba haka ba, to ba ta iya ba. Ni ina ganin abin da ya kamata shine ku ke mata addu'a, sannan da yawan tunatar da ita cikin ruwan sanyi da mutunta da girmamawa. Insha Allah za ta gyara.
Tunda ba Musamman tunda babba ce, ya kamata a dora ta a hanyar da ya kamata.
Tunda babba ce, ba yarinya bace. Ayi ila sabila rabbika bil hikma ɗin nan.
Gaskiya ne, gaskiya ne malam.
Ƙwarai da gaske.
To Allah ubangiji ya sa mu dace.
Amin.
Malam, abokin namu yana ta hararar mu.
Lokaci
Dole dai haka za mu haƙura mu gintsa shirin, sai dai kafin nan za mu ba da maudu'anmu da za mu tashi a kansu a wani makon idan Allah ya amince. Malam, wannan take cewa dan Allah tana so ta ji ra'ayi na mutane wai akan second wife, ma'ana ƙara mata, ƙara wata mata ta biyu.
Mace ta biyu.
Wai da gaske ne duk yawan kyautata wanda second wife za ta ma miji ko biyayya, ba zai taɓa santa kamar first wife ɗin shi ba? Don Allah tana so ta sani. To fa an zo gurin, wato to Allah da ya rufa asiri. Malam, na san akwai abin cewa a nan yadda ya kamata.
Insha Allah, sai wani makon Allah.
To Allah ya kai mu wani mako idan Allah ya kai mu. Wannan kuma take cewa dan Allah shawara take nema yadda ake magance toxic parents, ma'ana iyaye kenan masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi kenan ko da mugayen dai ɗabi'u. Ta ce wallahi da ba don imani ba da na kashe mahaifina. Because of him ko fita ba na so in yi, sabida ya yi suna, kuma har yanzu bai daina bin mata, shaye-shaye, zagi, faɗa, mugunta, ba abin da ya rage.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Allah ya rufe asiri.
Amin, amin.
Idan Allah ya kai mu wani mako, malam, za mu taɓa ali akan waɗannan batutuwa da muka ɗauko idan Allah ya kai mu.
Insha Allah, insha Allah, insha Insha Allah.
Masu kallon mu, ba don mun gaji da ku ba, dole haka za mu gintse shirin a daidai wannan lokaci saboda yanayi na lokaci da yake ta hararar mu. Za ku iya kasancewa tare da mu a shafukanmu na sada zumunta kama daga Facebook, Instagram, TikTok da ma X, ko kuma ku tuntuɓe mu ta nambar waya kai tsaye 08085199917. A madadin malam da ko da yaushe yake ƙoƙari wajen kasancewa da mu, malam, ai sallama da masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shugaban gidan Alhaji Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da dukkanin yan uwa abokan aiki da suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku. Ni Hafsat Sani Muhammad kamar ko da yaushe nake cewa ma a wani makon idan Allah ya kai mu. Ma'assalam.